الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda hakan kuma ya daidai da 25 ga watan Zulhajji, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wadda hakan kuma ya daidai da 13 ga watan 7 miladiya 2023, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Ɗariƙus Salihin ila Rabbil Alamin na Wahidi Abdulsalam Bali, Allah ya ƙara masa albarka. Wadda yau in mai sauraro bai manta ba, a cikin wannan littafi da muka fara daga nan inda zuwa nan inda muka tsaya, za mu tashi kan darasi na 8 a cikin wannan littafi. Kuma muna nan dai a cikin babubuka da malam yayi da yake da alaƙa da sallah, wadda muna nan muna jin abubuwa da yake da shi da ya kawo abubuwan da ke da alaƙa da falalan yin sallah da sauransu. Sai mala ya ce falalan, za mu tashi kan fadlu man wasala saf, falalan wadda ya cika sahu. Ka zo ka samu wani sahun bai cika ba, an fara daga wani waje kuma sahun bai karisa zuwa ga inda yake ba ya tsaya ba, sai ka ce to bari ka cika ta wannan sahun. Maimakon ka tsaya a gefe sai ka ga ɗan wani gurbi sai ka shiga. To meye ne falalar da zaka samu a ciki, kuma meye darajar da yake cikin wannan cika sahu da kai, abubuwa da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a kai. Mala ya ce rawa Ahmad bi isnadin hasan an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah azza wa jalla wa malaikatuhu alaihim assalam yusalluna ala alladhi yasluna as-saf. Imam Ahmad ya rawaito da isnadi wanda yake hasan da kuma babban wadda daga Nana Aisha As-Siddiqa binti Siddiq take cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa Allah subhanahu wataala shi da mala'iku suna yin salati ma bawa wanda yake ya cika sahu, wanda ya ga sahu bai cika ba ya zo ya karasa cika sahu. Maimakon ya tsaya a gefe sai ƙoƙarin ya samu wani lungu sai ya shiga dan me, dan ya cika ta wannan sahun, zai samu lada. Yana daga cikin abin da ne Allah zai dinga me, zai ɗaukaka darajarsa, zai masa gafara, sannan kuma mala'iku za su dinga roƙa masa gafara wajen Allah subhanahu wataala saboda wannan cika sahun da yayi, saboda yana daga cikin abubuwa da yake Allah yake so, shine zai samu wannan daraja a ciki. Allah ce rawan Nasa'i wa sahahu al-Albani an Abdullah bin Umar radiyallahu anhu qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man wasala as-saf wasalahu Allah wa man qata'a as-saf qata'ahu Allah azza wa jalla. Daga Imam An-Nasa'i ya rawaito daga cikin littafinsa As-Sahih nashi, Imam Al-Albani ya ce ingantacce ne hadisin, daga Abdullahi dan Umar dan Allah su tabbata a gare shi, shi da mahaifinsa yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce lalle Allah yana cewa wanda ya sadar da sahu shi ma Allah zai sadar da shi da rahamarsa, wanda kuma ya yanke sahu shi kuma Allah shi ma me Allah zai yanke shi daga rahamarsa. To kaga in ka zo masallaci ka samu sahu bai cika ba, ka tsaya a gefe, to Allah ya yanke ka daga cikin rahamarsa. Sai ka tashi wannan maimakon ka samu wannan rahamar da ake samu na sallah, sai ka tashi baka samu wannan ladan ba. To kaga wannan mummunan abu ne. Kuma manzon Allah ya ce wanda ya sallah a sahu a wajen da ba sahu ba bai da sallah. Yanzu ka zo masallacin nan sahun gaba bai cika ba, sai ka tsaya a sahu na biyu aka idar da sallah, to baka da sallah. Saboda manzon Allah ya ga wani yayi sallah a bayan sahu, manzon Allah ya ce masa tashi ka sake sallah. Ba burgewa ba ne da wayewa wai kai ka zo baka so ka hada kafa da wanda suke talakawa ko kuma ka shiga sahu tare da su, sai ka ce bari ka tsaya a waje ko kuma ka tsaya a wani waje daban. Ka ga mutum yayi ko juma'a ya je sai ga yayi shimfiɗin sa a wani waje shi ɗayan sa saboda baya son waye je kusa da mutane. To kaga asali jami'in ma kenan kana mata abin da kake so kenan zaka yi. To wannan sallah zaka tashi tutar babu. Muddin kayi sallah wajen da sahu bai iso ba, to wannan sallar babu ita. Wannan sallan dole sai ka sake ta. Sai dai in kana da larura, misali Wanda yake ko ka ci tafarnuwa, ko kuma a'a kana da wani matsalar da ke da alaka da in baka zo in ka shiga sahu zaka cutar da wasu. To shine a ka sa kayan gareji baka je ka canja ba, to wannan ba matsala, saboda kar ka cutar da wani. Ka ci tafarnuwa, kar ka cutar da wani. Duk abin da ke da alaka da zaka cutar da wani za a iya ma uzuri akai, amma baka da uzurin komai ka shiga ka ki shiga sahu, to wannan aikin baban giwa ne. Kana da ƙalubale mai girma wanda me za a samu matsala, sallar ka za ta iya tashi tana lilo, baka samu wannan ladan sallar ba. Allah ya rufa mana asiri.
Gyara zaman ka.
Wa rawa Ibn Majah wa hassanahu Albani an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasul sallallahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala as-saff alladhi yali ala alladhina yusalluna as-saff wa man sadda farjahu rafa'ahu Allahu biha ad-darajat. To kaga nan sai kara maimaita wannan hadisi na daga Ibn Majah, ya ce kuma hadisin hasan ne, Imam Al-Albani ya ce hasan ne. Daga Nana Aisha take cewa manzo Allah ya ce Allah da mala'iku suna salati ma wanda yake sahun farko, wanda yake sadar da sahu kai, kuma wanda ya tare wani ƙofa da ya gani, to shi ma Allah zai tare shi daga zai daga shi zai daga masa darajarsa da sauransu. Duk wannan mai ke gwada ma abubuwa ne da ana buƙatar mutum ya dinga cire sahun nan da kake gani. Cika sahun yana daga cikin abubuwan da mai manzala ce cikan sahu yana daga cikin cikan sallah. A shi kaga kin cika sahu kuma ba matsala ce. Saboda manzo Allah wata rana har ya juya zai kabbara, ya je ce to ku daidaita sahun ku ba, in kuma ba haka ba Allah ya saba ta zukatan ku. Yana daga cikin dogon magana da Sheikh Muktar Muhammad Muktar al-Muktar al-Shanqiti yayi a cikin littafin da ya sharhin Umdatul Ahkam, yake cewa yana daga cikin matsalolin da ake samu yanzu na musulmai, kaga cewa musulmai suna zanne suna gaba da junansu da sauransu. Yace wallahi rashin cika sahu yana daga cikin sanadiyyar da zai iya jawo wannan fitina. Saboda manzo Allah ya riga ya faɗa, ku daidaita sahun ko kuma Allah ya saba zukatanku. Sai ku zo ku yi sallah masallaci ɗaya da wani, kana jin haushin sa yana jin haushin ka. Kuna anguwa ɗaya makwabta amma kuna gaba da juna, kuma dukan ku musulmai ne, ba wanda ba musulmi ba. To duk wannan na gwada ma cewa mene rashin cika sahu ma zai yi sanadiyan wannan, da ya samu wannan matsala da sauransu. Allah ya rafa mana asiri. Malai ce fadlus al-muhafazu ala sunan rawatib. Falalau babi ya ƙara, malai ƙara buɗe babi falalan wanda suke kulawa da sunanin rawatib. Su ne salloli da ake yi na nafiloli a bayan azhar, kamun azhar da bayan azhar, kamun la'asar, bayan mangariba da bayan isha'i. Wayannan sunnonin wanda suke falalar da yake kulawa da su. Rawa Muslim an Ummu Habibata zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ما من عبد المسلم يصلي لله كل يوم 12 ركعة تطيئها تطوعا غير فريدة إلا بنى الله له بيتا في الجنة أو لا أنبئ أو بنى له بيتا في الجنة. قالت أم حبيبة فما بررت أصليها بعض. إمام مسلم يا رويتو دقا أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم تمن الله رملة بنت أبي سفيان take cewa manzon Allah muka tabbata a gare shi ta ji yana cewa ba wani bawa musulmi da zai yi salloli ma Allah yayi sallah nan dan Allah yayi raka'o'i 12 kuma yayi ne ghaira tatawwu'an, a tatawwu'an ghaira farida, yayi tatawwu'i ne ba farilla ba, nafiloli ke da ake nufi ba farilla ba, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, face Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Aw bana lahu baitan fil janna, ko kuma a'a dai Allah dai zai gina masa gida a gidan aljanna. Take cewa qalat Ummu Habiba, Ummu Habiba take cewa wallahi daga ranar da na ji wannan maganar ban sake bari ba, har in bar duniya ba zan sake bari. Aka ce ma bata bari ba kuma har ta bar duniya tun daga wannan rana. To ashe kaga wasu riba ne da zaka ci wanda zaka more su a wannan rayuwa ta duniya. Wannan fa duk Allah na mana ne saboda me? Dan rahamarsa take da yawa. Kuma wallahi Allah bai ba mu kowace al'umma ba sai al'umma manzon Allah. Wallahi wannan darajar da muke da ita wallahi ya ishe mu kawai mu dinga alfahari da cewa me Allah ya yi mu cikin al'umma manzon Allah, tsira da mutum Allah su tabbata a gare shi. Wanda Allah yake cewa duk cikin al'ummansa, manzon Allah yake cewa me kowa a cikin al'ummata zai shiga gidan aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suka ce waye zai ki manzon Allah? Ya ce wanda ya mun da'a zai shiga gidan aljanna, wanda ya kuma ba ya saba mun ba shine ya ki. وروى الترمذي وصححه الألباني عن أم حبيبة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى في يوم وليلة 12 ركعة بنى الله له بيتا في الجنة، أربعة قبل الظهر وركعتان بعدها وركعتان بعد المغرب وركعتان بعد العشاء وركعتان قبل صلاة الفجر. To a nan sai aka sake rawaito hadisin daga Imam Tirmidhi cikin littafinsa, kuma Imam Al-Albani ya ce, Tirmidhi ya ce, Imam Al-Albani ya ce sahihi ne hadisin, daga Ummu Habiban take cewa manzo Allah ya ce wanda yayi sallah a yinin sa rakawoyi 12, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Zai yi rakawoyi guda huɗu kamun sallan azhar, da raka'a biyu bayan sallan azhar, da raka'a biyu bayan sallan magriba, da raka'a biyu bayan sallan isha, da raka'a biyu kamun sallan asuba. Kaga yayi raka'atan alfajr, kaga ba biyu ba. Zai raka'a huɗu kamun sallan azhar, yana da guda nawa? Zai yi raka'a biyu bayan sallan azhar, zai raka'a biyu bayan magriba, zai raka'a biyu bayan isha'i. To amma wani tsarin kuma ba haka ba ne, wanda za mu ji yadda kuma wani hadisin ya zo da shi. وروى النسائي وصححه الألباني عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ثبر على 12 ركعة في اليوم والليلة دخل الجنة، أربعة قبل الظهر وركعتان بعدها وركعتان بعد المغرب وركعتان بعد العشاء وركعتان قبل الفجر. Ita ma dai hadisin iri ɗaya ne da wannan. So amma kuma akwai ruwayar da ya zo cewa zaka iya yin raka'a biyu, in kai biyu a huɗu kamun azhar, zaka yi biyu bayan azhar, zaka yi huɗu kamun la'asar. Nawa kenan zai baka? Ka yi raka'atan alfajiri, ka zo ka yi raka'o'i biyu bayan huɗu kamun azhar, shida, ka yi biyu bayan azhar, takwas, ka yi huɗu kamun la'asar, shikenan sun cika. Ko kuma ka yi biyu kamun la'asar, kaga dai nawa? 10. Sai ka yi biyu bayan mangariba, sun kama nawa? To sai ka yi kuma shafa'i da wuturi bayan sallar isha'i. To kaga me? Kayi wuturin kenan, shafa'i da wuturin ka, kaga baka da idamu, wayannan sun wuce tunda farkon daren dama mangariba ce. To yanzu ka yi su a cikin daren. To kaga bayan sallar isha fa, bayan sallar isha sai ka yi raka'o'in ka guda uku in kaga dama, ko ka yi biyu, ai ko ka yi ɗaya, ko ka yi uku, ko ka yi biyar, ko kuma ka yi tara, ko ka yi 11, sai ka yi wa'annan shine. To kaga duka haka zaka samu me? Wannan lada ne da zaka samu, bonus ne ko zaka dinga samu a ciki. Haka na Aisha ita ma ta rawaito irin wancan hadisin, mutum zai raka'a biyu kamun azhar, zai raka'a biyu huɗu kamun azhar, biyu bayan azhar, biyu bayan mangariba, biyu bayan isha'i, biyu kamun sallar asuba. Su ne raka'atanil fajr. Bayan mun karanta bayan manzala ce khairun min ad-dunya wa ma fiha, wanda gashi na hadisin ma zai zo mana a gaba. To duk wannan nafiloli kaga a nan babin hadisan guda uku duka da malam ya kawo a ciki, hadisan duka guda ɗaya zai iya ɗauki duka, guda ɗaya ya ɗauki ma'anan duka abin da yake ciki. To kaga mai ba dole sai an maimaita su, misali ana so a ɗan rage, a yi summary abun wa mutane, a isar da saƙon a dunkule. To kaga hadisi ɗaya zai isa. Wani hadisi sai kawo hadisin Imam Turmuzi da ya rawaito ɗin nan, shikenan magana ya ƙare. Ba ya kawo, in ya kawo hadisin Muslim din kai, in ya kawo hadisin Muslim da cikakkiyar ruwayarta, shikenan magana ya ƙare, tunda su duka yana gaban Turmuzin da shi Ibn Nasa'i din, littafin sa ya fi. Inda saboda me? In littafi Muslim ya rawaito hadisi, Abu Dawud ya rawaito, to zaka fara gabatar da Muslim ne kafin ka kawo Abu Dawud. Sannan in Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, to ba za ka ce Muslim ba, sai ka ce Bukhari ya rawaito, sannan ma Muslim ma ya rawaito. Abinda za ka faɗa kenan. Ba za ka faɗi abin da me, ba za ka kawo Muslim kamun Bukhari ba. Saboda yanzu misali in an ce ga lacca za a yi, a in za a gabatar da wani magana, in an ce to wannan shi professor ne, wannan kuma doctor ne, kaga wa za a bibita? To wannan an ce emeritus ne, wannan kuma professor ne, to kaga wannan duka ba shi wancan ne. To haka suke. To shi in ana maganan, in ana lokacin inda ana awardin cewa emeritus, to su Bukhari suna ciki dole, saboda haddan da suke da shi kwakwalwansu ya wuce inda ake tunani. Saboda su haddansu na duniya ce ta san da sun yi hadda, saboda sun yi aikin da babu kwamfuta ba komi a lokacin a duniya, ba a san ma labarin kwamfuta ba. Su suka yi wannan aikin da suka yi, kuma ba su samun matsaloli na cakuduwan abubuwa a kansu.
Akalla misali akwai mai suna da ka sani Muhammad, Muhammad, Muhammad da yawa. Yanzu akalla cikin wayarka in akwai mai suna Muhammad sun kai ƙwaya 10, dole kowa ya kasa masa inkiya. In baka sa inkiya ba ba za ka iya kiyayewa ba. Su kuma su lokacin da suka yi rayuwarsu duk wannan babu. Su ma akwai inkiyan ba babu, amma inkiyan tana ina za a iya a kayi ake haddace ta. Eh, akwai Muhammad yanzu cikin Bukhari yana da malamai Muhammad Muhammad. To in yazo ya ce qala haddathana Muhammad, ya zaka ka gane wani Muhammad? Dole sai ka yi tamyizi, ka kiyaye. Kuma kiyaye wannan ana so ka haddace ne akan duk inda kaga ya ce Muhammad ka san waye ne. Yana da malamansa da ya rawaito Yahaya, Yahaya, Yahaya suna da yawa. To misali in ya ce qala haddathana Yahaya, akwai Hisham suna nan. In ya ce qala haddathana Yahaya an Hisham, me yake nufi? To Yahaya bin Abdullahi ad-Dastuwai, Hisham kuma fa Hisham bin Hassan, ba zai taba yiwa Hisham bin Urwa. To kaga mene anan sai ka san wannan abin da ke ciki. Akwai Abdullah, akwai Muhammad bin Abdullah a cikin littattafansa da yawa. Akwai Muhammad ibn Salam bin Salam al-Bikandi, akwai Muhammad ibn wannan da Muhammadai suna nan cikin Bukhari. To dole ne ka kiyaye wa'annan din ma tukunna me ka san abubuwan da ke ciki dan ka kiyaye, ka tabbatar da abin da yake da alaka wanda yake na wannan wani ne, wannan wani ne. In baka kiyaye haka ba to zaka ta shan wahala. Sai dai in dama zaka karanta ne kawai a hadisan kadai, ba za ka damu da cewa me a san fa'idodin da ke cikin isnadi da sauransu ba. Shine kuma fa'idan isnadin tana da fa'ida ita ma, saboda me? Dan a san sunansu, a ɗan kiyaye su yau da gobe, dan al'umma su amfana da tarihinsu su je su duba akai. Malai ce fadlus sunan al-fajr, falalan yin salatul rak'atan al-fajr da ake yi. Rak'atan al-fajr ko ka manta baka yi, baka samu dama ka yi su baka makara, me ya kamata ka yi? Zaka iya barin ta sai ma lokacin ƙarfe 10 ko 11 na rana ka yi ta, baka da matsala. Ko ƙarfe 9 zaka iya yin ta wannan lokacin.
Da gangan ko kuma a
A'a, in ka tashi, kana tashi sai ka shiga sallah, an shiga sallah, me yake akwai a kanka? Ka zo kai sallah ya fi akan kai kai rak'atan al-fajr. To in ka zo kai sallar rak'atan sallar asuba ɗinka, ba ka saba yin rak'atan al-fajr kullum ba, to sai ka batta in ka ga dama sai ƙarfe 9 ko 10 na safe ka yi ta, kuma za a baka ladan kaman ka yi ta a wancan lokacin.
Ya zama kamar sallan duha kenan malam.
Yawwa, ba matsala. Shi yasa aka ce ka saba yin raka'o'inka na nafiloli da daddare, sai ka makara baka yi ba, 10 kake yi, 11, a 8 kake yi, a 9 kake kai, ko 7 kake yi, ko 3 kake yi, sai ka makara yau baka yi ba. To me ya kamata yanzu? Abinda da ka yi ɗaya ne, sai ka bar su kamun azahar in ka yi su za a baka ladan kaman ka yi su cikin dare ne, saboda falalar da suke ci. Za mu zo mu karanta hadisin a gaba. Saboda me? Kai ka riga ka saba wannan abun ba zai yanke ba, ba za a bar ka ci gaba da yin shi. Shi yasa aka ce raka'atan al-fajr idan mutum ya rasa ta baya daga cikin sunna na manzon Allah, sahabbai ba su saba yi ba. Ana yin asuba kaga mutum ya tashi yana nafila, baya daga ciki. Kaga wani ya zage kullum yayi nafila bayan sallar asuba. To kaga wannan ya saba manzon Allah, saboda manzon Allah ce ba yin nafila bayan sallar asuba. Wani ya tashi yayi, manzon Allah ce masa ya meye ne? Yace ya man raka'atan al-fajr ne makar, manzon Allah bai hana shi ba. To amma meye ne? Ka ɗauka kullum wa kanka sai kayi, to kuma ka saba manzon Allah. Ba yi. Shi yasa ya ce to ka batta sai lokacin me duha sai ka yi ta, kuma za ka samu ladan kaman ka yi ta a cikin daren, saboda Allah ne ya ga dama zai baka wannan ladan. Shine abin da ake dubawa da yake da alaka da shi. Rawa Muslim an Aisha radiyallahu anha qalat ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi shay'in min an-nawafil asra'u minha ila ar-rak'atan qabla al-fajr. Daga Nana Aisha as-Siddiqa binti Siddiq, idan Allah su tabbata a gare take cewa manzon Allah yana cewa, tace bata taba ganin manzon Allah yana damuwa da wani abu yake gaggawan yi ba kamar raka'atan al-fajr. Yana gaggawan yayi ta. To wannan raka'atan al-fajrin, in misali ka tashi kayi alola, ana so ka dan kishingida kaɗan ka dan kwanta, ko da misali na minti 5 ne, kai ko minti 3 ma. Abinda za ka yi misali ka ɗan kwanta ko na minti 3, wannan kwanciyar da za ka yi na minti 3, wannan kwanciya da za ka ɗan yi na minti 3, da ka samu ladan kayi koyi da manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi.
Saboda manzon Allah yana dan kwanciya kaɗan kamun ya raka'ata alfajir ya taho masallaci. Dan wannan kwanciyan, ka tashi ka gama alola kamun lokacin sallah yayi, sai ka dan kwanta ko minti 2 ne, sai ka tashi sai ka yi nafilan ka, sai ka tafi masallaci. Ruwayoyin da ya zo, akwai ruwaya da ta zo na Imam Malik da ya rawaito cewa ana yi ne bayan an yi raka'ata alfajir. So amma gaskiya marawaita hadisin da suka rawaito wajen mutum bakwai har da Malik a ciki ya saba musu. Shi ɗaya ne ya rawaito cewa ana yi bayan wannan. Sannan kuma wanda suke gabansa, wadda kusan tsaransa ne a ilimi da sauransu, suka rawaito. Saboda haka ne wanda yake shine daidai shine ne ana yi ne kamun raka'ata ne fajr, sai mutum ya raka'ata ne fajr sai ya zo masallaci. Sannan kuma kaga a nan ma malam ya kawo hadisin, maimakon ya kawo a sahihaini din sai ya kawo kuma ruwayar Muslim a farko. Duk wannan ba matsala bace a rubutu, amma al'asul shine me ya fifita sahihainin sannan ya kawo Muslim din a baya. Fa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha qalat: lan yakun nabiy sallallahu alaihi wasallama ala shay'in min an-nawafil ashadd minha ta'ahudan ar-rak'atan al-fajr. Daga Nana Aisha take cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai gushe ba, bai kasance abubuwan da yake gaggawa yake yin su da sauri, ya dage yake yin su kullum kullum ba kamar rak'atan al-fajr. Tace ta ga ya tsaya akan wa'annan abubuwan sama da komi, yana dagewa da yin su. وروى ابن ماجه وصححه الألباني عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قرأ في ركعتان قبل الفجر قل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. Kaga dukkan su ba su rawaito, ba ta rawaito cewa me abin da ake karanta ba a wannan ruwaya. To kaga ya aka kawo mana ruwayan Ibn cikin Ibn Majah, haka kuma Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi ya kasance yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna a raka'an farko da qul huwallahu ahad a raka'a na biyu. To wannan in ka duba surorin da yake karantawa, me suke karantarwa?
Tauhidi ne.
Eh?
Huwa tauhidi.
To kaga kuliya din kuma na farko da ake magana, na farko ba.
Tana karantar
Tabbatar da azaba ga wanda ya fushi ne ko?
Duk A'a, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu wa la antum a'budu ma a'budu wa la ana a'budu ma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid. Dukkan su abu ɗaya suke karantarwa. Dukkan su abu ɗaya ne. Saboda me yasa? Anan kana cewa ya Allah na kafirce ma duk wanda ake bautawa wanda ba kai ba. Ba na bauta ma kai abin da kake bautawa wanda ba Allah ba. Allah kaɗai nake bautawa. A kuliya kagar kan farko abin da ka fara yi bayan da ka tashi kai addu'a, to abin da ka fara yi kenan. Ibada ka kenan ta farko, ka ce wa Allah ba za ka bauta ma wani wanda ba shi ba. Can kuma sai ka tabbatar masa, ba a nan ka ce ba za ka bauta ma wanda ba wani ba, wanda in ba Allah ba, ba za ka bauta ma wanda suke bautawa ba. To sai kake ƙara tabbatar musu a raka na biyu cewa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, bai aifa ba, ba aife shi ba ma, shi kadai nake bautawa. Sai kake ƙara tabbatar musu da wannan. To kaga duka kawai biyu me suke tabbatarwa? Kana tabbatar da tauhidi. Sannan wani ruwa ya zo manzo Allah yana karanta aya a cikin suratul Baqara da aya cikin suratul Ali Imran, duka cikin ruwaya cikin Sunan Abi Dawud. Manzo Allah ya kasance yana cewa me? Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbaq wa ma utiya Musa wan nabi wa ma utiya nabi min la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu, sai ce me? Muslimuna. Kaga ya ce duka ya kafirce mu duk abin da ke wuta, shi dai yana bi abubuwan da annabawan nan suke duka. A ƙarshe ya ce shi musulmi ne. Kaga dai ma'anan la ilaha illallah ne a ciki. Sannan cikin Ali Imran fa, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidh ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Wancan dai qul ya ayyuhal kafirun su din ne dai nan ma ake tabbatar musu cewa fa qulu ashhadu bi anna muslimun, su ne ake tabbatar musu cewa mu dai musulunci muke. To duka wannan kaga me ayoyi biyun duka abu ɗaya suke karantarwa, haka surori biyun ma abu ɗaya suke karantarwa. Duk wannan da tabbatar mana cewa me manzon Allah ya koyar da wannan yana yi ne saboda me? Dan a tabbatar ma cewa shi musulunci abin da ka wayi gari da shi ma bautawa Allah ne. To ka wayi gari kana bautawa Allah, me ya rage? Kaga ba abin da ya rage. To dole za ga rayuwarka ta zama tana da haske sama da wanda baya bautawa Allah. Za ga wani duk abin da yake da shi da komi na rayuwarsa sai ka gan shi baya da nutsuwa. Saboda me yasa?
Baya bautawa Allah, ko na bautawa Allah yana amfani da wasu bokaye, su suke dora shi akan abin da suka ga dama. Jiya wani yake faɗa, yake cewa lokacin da aka dinga shiga jarabawa da sauransu, farko farkon mulkin Buhari, ya ce shi an yi rashin kuɗi ce, amma ya samu kuɗi, shi bai taɓa samun kuɗi kamar wannan lokacin. Saboda me yasa? Ya ce akwai da sun san shi da yawa, sai a ce masa nawa za a sauke Ƙur'ani, nawa za a sauke Ƙur'ani, sai ya ce to he karɓi 20,000, sai ba da he ne. In ya karɓa shi ba zai iya zama lokaci ɗaya ba, sai tara wanda za su yi almajiran, sai ba su, ya ce musu 20,000 aka ba, amma ga 15,000, ku ci 15,000, ni zan ci 2,000.
Ya zama agent.
Ya zama agent.
Ko 15 su ne masu asalin aiki.
Eh, amma meye ne shi kuma ya ce yana yi ne saboda wai yana tsoron misali kas in sun zo shi in bai musu ba za su iya zuwa wajen bokaye, za su iya zuwa wajen wanda za su ce musu za a yanka kaza, za a yanka kaza, za a yi kaza, za su musu wani.
Haka ba da fa'ida ba.
A'a, wannan ai wani uzuri ne da ba uzuri ba, amma dai in da ka iya tarewa dan kar a je wajen bokanci, wannan abu ne da za ka iya tarewa. Amma dai a karanta Qur'anin, eh, na yadda a karanta, misali ayi tawassuli da shi, ce ya Allah, mun karanta Qur'anin nan, Allah ka ba mu ladan har da wani wani kuma da ke cikin damuwoyinsa kaza da kaza da kaza, ka biya masa buƙata kaza da kaza da kaza, ya Allah. Amma nan ma ko da misali sura ɗaya ka karanta, zaka iya tawassuli da wani, zaka iya tawassuli da wani. Akwai wanda su sun mai da kawai zuwa wajen bokaye shine abin da ya dace, saboda bokanci mummunan abu, ba bala'i da masifa da ya fi bokanci. Saboda shi boka zai ɗora ka akan wani hanyar da ba Allah da manzansa ba ne, shine ake fama da ƙalubale. Sai ka ga wani ya fi tsoron boka saboda Allah. Duk inda za ka yi kawo shi ya fi tsoron boka sama da Allah. Mala ya ce fadlus salatul wutr, falalan yin sallar wutr. Rawa Muslim an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kafa alla yaquma min akhir al-layli falyu'tir awwalaha. Shuhuda mala'iku suna shaidar lokacin sallar asuba da sauransu. To zaka iya kuma hadisi da ya zo na Abu Hurairah, manzo Allah yake cewa me sallah lokacin da dare ya raba tsakiya tana daga cikin abubuwan da suke da daraja da matsayi a wajen Allah. To wayannan duk abubuwa ne da ke tabbatar ma cewa zaka iya yi a farkon dare amma ba matsala. Saboda hadisi da ya tabbatar da na Abu Hurairah, manzo Allah yake cewa manzo Allah ya mun wasiya da abubuwa guda uku ba zan bar su ba. A ciki ya ce me wa an utira qabla an anam, in yi wutiri kamun yi bacci. Yana daga cikin abubuwan da mai falala ne kai wutirin ka kamun kai bacci. Saboda hakan kana dama kai raka a ukun ka, a in ɗaya za ka yi ma dai ana buƙatan ka doge kana yi, ka yi uku ko ka yi biyar ko ka yi bakwai ko ka yi tara ko ka yi 11, duk wannan.
Ana assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Mutum in ya yi wutirinsa bayan sallar.
Bai a rayuwarsa abin da ake buƙata, duk abin da kake ganin manzon Allah ya yi, in kana dama ka yi, Allah bai karɓa ba, sai kai wani abu ƙwaya ɗaya saboda koyi da kai da manzon Allah, ya Allah ya karɓa. Abdullahi dan Abbas ya ce Mori ya je yi aikin hajjinsa tamattu, ya yi umara, ya yi tahalili, daga baya zo aikin hajjinsa. Da ya je umararsa, ya zo ya aikin hajjinsa, sai ya kwanta bacci. Da ya tashi ya mafarkin yana ganin cewa me Allah yana mafarkin yana ana ce masa hajjin mabrur, umaran mutaqabbal. A hajjinsa an karɓa, umaran ma karɓaɓɓiya ce. Da ya zo ga ma Abdullahi dan Abbas, Abdullahi Abbas sai kasance sai ya zannar da shi a gefensa akan abin zaman sa, ya ce masa wannan zo zo kusa da ni, saboda yayi koyi da sunnan manzala kuma ya samu lada akai. Shi yasa sahabbai abun akan sunna ɗaya in ka saba mata, to sahabi zai iya rabuwa da kai har abada. Amma ba mu irin yanzu ban wani in ka gama in ka saba ma sunna ɗaya ma, in mutum ka bar damuwa da shi ka ce a rabu da shi da Allah dan tsananin addini ne. Wani ma ba wai saba wa sunna ba, a saba wa Allah ne karara kuma da son zuciya. Ba wai wani a'a saboda son zuciya karara zai saba ma Allah. Kuma in kai magana ce a to ai addini na da faɗi, ilimi kogi ne, kuma ƙarya ne. Na yi sallah wani masallaci ban samu sauran rakawoyi wannan cikawa, sai wani zo zai wuce na tare shi, ya sake zuwa na tare shi. Bayan na yi sallama sai na ji shi yana cewa ai tunda ka samu bin liman, ai gona wuce ba matsala. Ai na ce masa wa ya gaya ma wannan karatu?
Wa ya gaya ma wannan karatu? Sai ya wuce ta bai ce mun ƙala ba. To kaga shi an ɗora shi cewa me, duk wanda ya samu liman ko ka wuce gabansa shikenan ba matsala. Kuma wannan kuskure ne, saboda me yasa? Sun ɗauki hadisin da manzala ke cewa in ka wuce gaban liman ne, suturar iman ita ce suturar mamu. To sai suka ɗauka cewa ai har ta liman in ya idar da sallah ma to za ka yi wucewa gaban wanda yake ya bi liman. Wannan ƙarya ne, ba haka ba ne. Hadisi ya tabbata manzala ce wallahi da ka wuce gaban mai sallah gara ka tsaya 40. Wani ruwaya a cikin Musnad Imam Ahmad take tabbatar da cewa manzala ya ce ko ga ya kai ka tsaya shekara 100, shekara 100 kana jira ya idar da sallah. Kaga ce wancan 40 ana magana mai shekara 40 ne, ba kwana 40 ko minti 40 ko wani abu ba. Akalla shekara 100 ka tsaya kana jira tukun sai ya wuce ya idar da sallah ka wuce.
Wani abin da na dubu mu ta nan masallatan mu na nan muna da ɗan rauni. In ka je ta wani ɓangaren sannan za ka ga masallatai yawwa da yawa.
Akwai abubuwan sutura.
Duk wanda zai zo ya sallah inda ai zai sa a gabansa.
Eh, to wannan matsalan mu ɗaya wallahi kawai har yanzu ba mu ɗauki addinin da muhimmanci a kai ba.
Kuma kai ba ka sa ba.
Sannan kuma duk inda ka je masallatai wasu za ga akwai kujeru musamman ana ajiyewa. So wani in ya zo ba zai iya ruku'u da sujjada ba. To in akwai kujera zai ɗauki kujerar ne ya zama kai. Ko Ka'aba an ka je akwai kujeru.
Malaysia, kowane masallaci a Malaysia.
Ko ina ka je. Saboda me ne? Saboda ana yi ne dan wani ya zo ba zai iya zama a ƙasa ba, zai iya ruku'u da sujjada ba, ba zai iya sallah a tsaye ba, sai dai a zaune. To kaga zai zanna akan kujera ne.
Malam, na kujerar amma akwai da ɗan Najeriya da muke karatu a Malaysia.
Eh.
Ya ce wai gara kan a kawo Najeriya. To aka kawo Najeriya aka koyi ko amma dai zauna.
A'a, akwai a wannan misali ana duba marasa lafiya.
Eh, haka ne.
Ana duba marasa lafiya dan a zo da shi, amma ba za ka ce kawai son zuciya kawai mutum ya dinga yin abin da ya gada ba.
Eh, haka ne malam.
Allah ya rufa mana asiri. Mala ya ce وروى الترمذي وحسنه عن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وتر يحب الوتر فأوتروا يا أهل القرآن. Imam Tirmidhi ya rawaito da isnadi wanda yake hasan, yake cewa daga Ali dan Abi Talib dan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzo Allah ya ce Allah wutiri ne, yana son wutiri, saboda haka ku mutanen da Allah ya saka muku Qur'ani ku dinga yin wutiri. Allah wutiri ne, shi ɗaya ne, ai ɗaya, ai raka'a ɗaya shine wutiri, mara wanda bai da dan uwa shine wutiri, shi yake nufi, ba wai Allah uku ba ne ko biyar ko tara ko bakwai ba. A'a, ana nufin cewa me? Allah shi ɗaya ne, shi ɗaya ne, bai da ɗan uwa, bai da uwa, bai da uba, kuma shi ɗaya ne, bai da wanda yake da alaƙa da shi wajen aiki, bai da wanda yake taimaka masa ayyukansa, bai da wanda yake taimaka masa wasu abubuwa, duka shi kaɗai ne, la sharika la, bai da wani abokin tarayya.
Ɗayan da bai da
Shi yasa Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illallah la fasadata, da duniyan nan alloli biyu ne, da sama da ƙasa ta kekkece. Shi yasa Kiristoci Allah ya ce musu ne kasu ce Allah uku ne, wala taqulu salasa innama Allahu ilahun wahid. Allah shi shi ɗaya ne, ba alloli uku ba ne. To duk wannan na tabbatar ma da cewa mene shi musulunci abu ɗaya ne, ba abu ne da yake daban-daban ba. Allah shi kaɗai ne, abun bauta bai da abokin tarayya, shi ɗaya ne. Amma sauran wasu abubuwa da ake bauta musu duka ba za ka ce ana bauta musu haka kawai a bar bauta musu. Ana bauta musu, amma shin wannan bautan da ake musu su ya cancanta a bauta musu? Allah ne ya cancanta a bauta masa. Amma akwai wanda suna ɗaukan cewa komi Allah ne. Sannan wannan mummunan ɗabi'a ce, mummunan addini.
Kuma wanda suke ansa musulunci ma.
Suna cewa musulmai ne su, kuma sun ce komi Allah ne.
Island kenan.
Kaga Ibn al-Arabi at-Da'i.
Akwai aƙida a Najeriya?
Akwai ta mala, akwai ta.
Ga ta can? Eh.
Jahun wa ya gaya ma Jahun akwai ta a nan ga sunan nan a turun ma suna nan ma da yawa.
Suna bauta. Ga 'yan haƙiƙa nan a can.
Ai suna nan ma ko ina malam.
Kuma suna iya faɗa.
Malam,
Akwai masu bautar rana fa a garin nan na gani a hanyar.
wanda da ka tabbatar da wani abu prof, wallahi akwai abin da in ka ji sai ka sha mamaki, wani abin tausayi.
Kuma ka san a fadar mai ba ake sallah da su.
A'a, za su yi sallah ko ina.
Masallacin fadar sallah ko ina.
Abin da ke faruwa, bari ka ji wani abu da kaga Ibn al-Arabi at-Ta'i, wadda malami ne, malamin cikin manyan malamai ne da aka yi, wadda kuma Shine ya kawo munanan aqidu, mulhidan abubuwa da ya kawo. So Ibn al-Arabi yana daga cikin abubuwan da ya kawo cewa kare da alade da komi Allah ne, komi ma Allah ne. Yace za ka ga wataran, ya ce za ka ganni a coci ana rawan ƙwaya da ni, wataran za ka ganni a ɗakin Ka'aba ina sujjada. Yace kai a iliminka na fili, na sani na shari'a, a ilimin shari'a zaka ce ni mai sabon Allah ne. Yace to amma a ilimi na hakika ni mai da'a wa Allah ne. Allah ne ya so ya ganni a can, Allah ne ya so ya ganni a nan.
A ƙwayar.
Eh, duka shi a wajensa duka abu ɗaya ne.
Lallai ba ƙwaya.
Tunda ake cewa Allah uku.
Eh, ya ce shi wa mallahu illa karahimun fil kanisati raqi'a. Yace Allah ba komai ba ne ko Allah mene? Yace kaman wannan fada na coci din da kake ganin sai da ko kamar haka ne Allah. Kuma yana daga cikin Ibn Arabi wadda ya shi ne ya bama ya koyar da Shehu Tijjani, shi ya bashi kara ɗariƙar Tijjani. Akwai kuma Ibn Arabi wani tsoho da wancan. Akwai wanda Ibn Taymiya aka dinga kai kawo da shi akan wa'annan aqidun hululiyya, cewa komi Allah ne, cewa Allah na ko ina. Kaga da majority suna ganin duk yan ɗariƙa na Tijjaniya sun ɗauka Allah na ko ina. Ba wani wanda ya yarda cewa Allah na sama a cikin su, babu. Sannan kuma wannan ilimin haƙiƙan har Shehu Tijjanin ma ita ce ilimin su, cewa komi Allah ne. Saboda me yasa? Akwai abubuwan da ya tabbatar da haka a cikin abin da san cewa akwai abubuwan da ya tabbatar da haka.
Wallahi malam.
Akwai abin da za a ce ma ba za a faɗe shi ma awam ba, amma ana iya faɗan sa, ba za a faɗe shi kowa ba, amma wanda ya kai mai ilimi ya haɗu a cikinsa za a faɗa masa wasu abubuwa, saboda ilimin mutum wai bai kai ba a gaya masa.
Kuma ka san ƴan Tijjaniya ne suke tafiya haƙiƙa.
A dama su ai addinin duka ɗaya, ka ji mana, ai asali dama ita ce. Sannan kuma kar ka manta, Sidi Abdulkadir Jelani mutumin kirki ne, bai da alaka da duk wannan ɗariƙun da ake nasa ake cewa shi ya kawo kaza da kaza, duk bai da alaka da wannan abu. Hasali littattafansa ma suna yakan wannan munanan abubuwa. So shi a nan ƙasar ma in ka ɗauka, akwai wanda suke ce masa shi ma yana kallo aka yi sama, yana kallo aka yi ƙasa, da falalarsa ta saɗaka. Jelani ya tsere sa'a ba su cin masa ba. Adadin rairayi ma ya sani, adadin halittu ma ya sani, ya tsere sa'a ba su cin masa ba. Yana kallo aka yi sama, yana kallo aka yi ƙasa. Ya ce kuma kana a kananka ko Katsina, zaman Bagada da baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina wali yake ba kamata sa ba. Ya tsere sa'a ba su cin masa ba. Ya ce in ba dan girman sarkinsa ba ma kawo aljanna gaba mu shige ta a nan ba fargaba dan girman Abdulkadiri. Duk wannan mene munanan abubuwa ce. Kuma da Hausa aka rubuta wannan waƙa, tana nan littafin Fathul Maula. To wayannan abubuwa ne da su duk 313 ne. Ai 313 ne da 13, gwargwadon yawan annabawa suka ce. Ɗariƙun sufaye guda 300 ne da 13. Haka suke. To kuma Tijjaniya ita ce tafi kowanne ƙarya wa kowa. Ba ɗariƙun da suka fi kowace ƙarya kamar Tijjaniya, babu kamanta. Ita ce tafi kowanne ƙarya. Kuma ita ce ba a samu wadda ya ƙarya ma Allah da manzansa sama da shi mai Tijjaniyan ba, Shehu Tijjani da shi Ibrahim Inyas ba. Kai gara ma littattafan Inyas, wasu littattafansa akwai littattafan da zaka karanta ka fa'idantu na addini, babu kwaba a cikinsu. Amma shi Shehu Tijjani bai da wani littafi da zaka samu cewa wannan zaka fa'idantu da shi. Yanzu ka ɗauki Tijjani, Shehu Ibrahim Inyass, littafin Sarraful Malam amman rafa'a wa qabala bi ittiba'i Imam, game da siffar sallar manzon Allah, yayi magana masu kyau a cikin wannan littafin. Haka a cikin littafin Tabsiratul Anam fi anna ar-rasul huwa al-imam, a cikin wannan littafin ya tabbatar da cewa wanda zai ce bid'a akwai muhassana akwai manduba da sauransu, ya ce wannan jahili ne bai san karatu. Ya tabbatar da wannan magana. To akwai abubuwan da da yawa shi ma ya tabbatar da cewa yawan masallatai da za a samu na juma'a da komai ba bid'a ba ne, amma tana daga cikin alamomin tashin kiyama. Shehu Tijjani ya faɗi wannan magana. A Ibrahim, Shehu Ibrahim ya faɗi.
Akwai abubuwan da in ka ji su sai ka sha mamaki. Wallahi ya wuce inda kake tunani. Saboda me yasa? Yanzu ka ɗauki maganganun da suke cewa Ibn Taymiyyah shi kadai ya fara hana zuwa ziyaran kabarin, zuwa ziyaran manzon Allah. Kuma ƙarya ne. Manzon Allah da ya ce la tushaddu rihalu illa fi salasati masajid. Kar ka kulla kaya dan ka je ziyara haka kawai sai masallatai guda uku. Yace masallacinsa, masallacin ɗakin Ka'aba, masallacin Baitul Maqdis. Sannan kuma in ka tafi ziyaran ba wai zaka je ziyaran kabarin manzon Allah ba. Masallaci ya faɗa lokacin yana raye, ya tabbatar da cewa a nan za su ne shi. Manzon Allah ya taɓa cewa ka je ka ziyarci kabarinsa? Bai ce ka ziyarci kabarinsa. Da hasali manzon Allah ya hana mata yawan ziyaran makabarta. Daga baya ya ce ku zuruha fa zuruha tuzakkirukum al-akhirah, ku ziyarce ta saboda ta tana muku ranar tashin kiyama. To duk wannan baraka ce ka kulla kaya wai ka je aikin haji, sai a ce duk wanda bai je ziyarci manzo Allah ba aikin sa babu. Ƙarya ne wallahi. Ka je aikin hajin ka, in ka je ka gama abin da zaka yi a Makka ka koma ƙasar ku, wallahi aikin hajin ka yayi. Ba za ka zo kiyama Allah ya ce me yasa baka ziyarci manzo Allah ba. Allah ba zai tambaye ka kan wannan. Sai dai in ka je masallacin manzon Allah ya halatta kuma ka ziyarci kabarin shi, ka je Baqi'ul Gharqad. Wannan ba komai ba ne. Nan ma ka je kabarin, zaka je ka roki manzon Allah ne? An ce ka roki manzon Allah ne? In dai sai ka je kabarin sa ka roke shi ya biya ma buƙata, to ashe kaga ba za ka roke shi daga Bauchi ba. Ashe kaga ba za ka roke shi daga Bauchi ba. Tunda in sun ce ya halatta a roki manzon Allah ma zai biya bukatan komai in ka je kabarin sa, to ashe wanda yake Bauchi bai halatta ya roke shi ba. Amma duk wannan ƙofa ce da za a buɗe don ka roƙi wani wanda ba Allah ba. Ya ce ma in kana da matsala za ka kira 'yan sanda su zo su kori mutum. In suka zo suka kore shi, wannan baka nemi taimakon su ba. Su ɗin in ka kira su, me yasa ya ce to ka gaya musu cewa su bar wajen in ji mu? Sai ka faɗa haka. Yanzu ka kira, eh, ina da matsala kaza, barayi sun shiga gidana. Ya ce to ka ce musu in ji ni su bar wajen. Kawai abin da za ka faɗa kenan daga can. Shi kenan sai su faɗa haka ‘yan sanda. Amma dole ne sai sun zo, sai sun zo nan ma yayin artabu. Ashe me ke gwadawa? Ashe ba wai su ma suna yi da ƙudurar su bace, da ƙudurar ma suke yi? Da Allah. Kuma in suka taho ɗin, in Allah ya ga dama ba za su zo ba, sai su taho mota sai ta lalace, ko kuma su zo ɗin su gagara koran barayi. Allah ya ce bari mu gani bayan da ka iya. To ashe waye ne asali mai yin abun? To ashe asali ka dogara ga Allah ne. Sai ka ce to kuma wannan bawa zai iya taimakawa. Cikin dogaro ga Allah ne zaka yi, sai ka ci abinci. Amma shin abincin zai saka koshi? Amma abincin sanadi ne na me? Na koshi. Amma yanzu ka kawo abincin gashi nan a gaban ka, sai ka ce kai ba za ka ci ba, ai Allah ya kaddara za ka koshi, dole da koshi. Haka ba zai yi ba. Ashe dole sai ka yi wani aiki da kanka. To amma yanzu manzo Allah baya duniya, sai ka ce manzo Allah zaka roke shi biya ma buƙata. Wannan ba zai yi ba. Amma an faɗa haka sai ya ce a an kaskantar da manzo Allah. In ka ce kuma da a roki manzo Allah, ka mai da shi Allah ke. Amma ya Allah, na yi imani da manzon Allah, saboda imani da ne da shi ya Allah, kuma kai ka ce ya imani da shi, ya Allah ka biya mun buƙata kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Me kai wannan? Shine kuma halal ne. Manzon Allah ka roka bai sai baka lafiya ba, bai sai ko manzon Allah na raye bai sai baka lafiya ba. Manzon Allah bai sai cire ka a talauci ba misali ko na raye. Iyakaci ya ɗiba ya baka. In ya ɗiba ya baka, zai iya yiwuwa Allah in ya ga dama ya barka ya cire ka talauci da wannan dukiya? Ba zai yiwu ba, sai abin da Allah ya ga dama. So manzon Allah ya ɗebi raƙuma 100 ya ba mu wani, ya ɗebi tumaki 100 ya ba mu wani. Duka manzon Allah ya wannan kyaututtuka. Amma me ne yake gwadawa? Manzon Allah ne ya ce inda duk duniya za su taru don su cire ka su azurta ka, ba wanda ya sai azurta ka sai abin da Allah ya ga dama. Inda za su taru duka don su cutar da kai, ba wanda ya sai mai abin da Allah ya ga dama.
Saboda Allah ya riga ya rubuta maqadirul kala'iqi min qabli an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50 alf sana. Kama ayi halittu da shekara 50,000, Allah mai ya riga ya zana duk abin da zai faru. Za mu zo wannan rayuwa, za mu zanna a za mu sadu lokaci kaza, za mu yi kaza, da mu yi kaza, da mu yi kaza, duka Allah ya tsara. Kuma haka rayuwar da ta tafi. Ba mu isa mu ce za mu canja ba. In ka ga dama ka ce ka canja abin da Allah ya ga dama, ka ce yanzu kai da hannu za ka ringa tafiya ne ko Allah ya yi da kafa za ka tafi.
Spiderman.
Kaga ba zai yi ba. To kaga zai wahala. Ko kuma ka ce a'a, kai yanzu in ka zo za ka sha ruwa ta hanci za ka sha, tunda layin su ɗaya. Duka wannan me ka saba ma abin da Allah ya tsara da rayuwa. To saboda haka fitira da Allah ya halicci mutane bauta masa shi kadai, ba bauta ma wani ba. Saboda haka in ka bauta ma wani, ka fada cikin wani abin da yake fitina daban. Ka koma ka sauka a layin da Allah ya ce ayi abi. Wannan kuma mummunan hanya ce. Allah ya raba mu da ita. Mala ya ce fadlus sunan zuhur, falalan yin sallah na abin da ya shafi kamar sallan azhar. Kaga duk da yayi wancan babin a baya, sai sake kawo wannan hadisi. Kuma ba na bukatun dole ya maimaita da sauransu. روى الترمذي وحسنه عن عبد الله بن السائب رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: كان يصلي أربعة بعد أن تزول الشمس قبل الظهر، وقال إنها ساعة تفتح فيه أبواب السماء وأحب أن يسأل لي فيه عمل الصالح. Imam Tirmidhi ya rawaito da isnadi wanda yake hasan hadisin, yake cewa daga Abdullahi bin Sa'ib, yake cewa dan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah ya kasance yana yin sallar raka'o'i ƙwaya huɗu kamun bayan rana ta yi zawali, kamun sallar azhar. Sai manzo Allah aka ce masa, saboda me yasa kake yin wannan? Yace ina yi ne saboda lokacin ake buɗe kofofin sama, kofofin aljanna kenan. Kuma ina so a ce ranan a lokacin aiki na wanda zai fara hawa sama shine aiki ne kyakkyawa. Shine mutum yake raka'o'i ƙwaya huɗu da ake kama azhar ɗin. Kaga bayan wancan raka'a 12 da zaka yi, to kaga a cikin raka'a 12 ma in kai ashe akwai wani lada daban ma kuma bayan wancan abin da zaka samu a ciki. Fadl salatu arba'a raka'atan qabla az-zuhri wa arba'a ba'daha. Falalan yin sallah raka'a huɗu kamun azhar da raka'a huɗu bayan ta. Wa rawa Tirmidhi wa hasanahu Albani an ummi wa hasanahu an Ummu Habiba zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala annaha qalat: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من حفظ على أربعة ركعات قبل الظهر وأربعة بعدها حرم الله على النار. Daga Ummu Habiba zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam take cewa, Imam Tirmidhi ya rawaito ce hasan ne, take cewa manzo Allah ya ce taji yana cewa wanda ya kiyaye salloli ƙwaya huɗu, raka'a huɗu da ake yi kafin azhar, raka'a huɗu bayan azhar, ya ce Allah zai haramta masa shiga wutar jahannama. Fadl sunan al-athri, saboda yi sauri saboda mun karanta su a baya. Yin sunnonin da ake yi kamar sallar la'asar. Rawar Tirmidhi wa hasanahu an Ibn Umar anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala: rahimallahu imri'in salla qabla al-asr arba'a. Daga Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi ya ce Allah ya rahama wa bawa wanda yayi sallah raka'a huɗu kamun sallar la'asar. Kaga shi in kai kamun me addu'a ce zaka samu mai girma. Bayan azhar sai kai raka'a biyu, za a yi la'asar sai kai raka'a biyu, kaga kai huɗu bayan me kamun la'asar. In kuma ka ga dama kamun la'asar din kai raka'a huɗu, duka yayi. Eh?
In kai bayan azahar fa?
Eh, shine nufi na kai bayan azhar.
A in kai huɗun bayan azahar fa?
Eh, to ai kaga bai shiga ciki ba. Amma dai an ce kamun la'asar zai iya yiwa ka samu lada.
Rahama Allah zai daɗe.
Eh, tun daga shi a baya ya ce raka'a huɗu bayan la'asar, a bayan azhar duk yana da alama da shi. Bale ce fadlus salataini bayna al-maghrib wal isha. Rawa at-Tirmidhi wa hasanahu an Hudhayfah qala: sa'altu ummi mata ahadaki ta'ani bin nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, فقالت: ما لي به آدم منذ كذا وكذا، فناولت مني، فقلت لها: دعوني أتى النبي صلى الله عليه وسلم فأصلي معه المغرب وأسأله أن يستغفر لي ولك. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فصليت معه المغرب، فصلى حتى صلى العشاء، ثم التفت فتبعته فسمعت صوتي، فقال: من هذا؟ من هذا حذيفة؟ قلت: نعم.
قال: ما حاجتك؟ غفر الله لك ولأمك. قال: إن هذا ملك لن ينزل على الأرض قط قبل هذا الليلة. استأذن ربي أن يسلم علي ويبشرني بأن فاطمة سيدة نساء أهل الجنة وأن حسن وحسين سيدا شباب أهل الجنة. Malam ya kawo wannan hadisi saboda abubuwa guda biyu zuwa uku da ke ciki. Daga Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abu Hudhaifa ibn Hisr al-Yamani, sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wata rana na tambayi ma'aifiyata, nake ce mata, yaushe ne tsakaninki da ke da manzon Allah kika je kika gaishe shi, kika gana da shi? Yaushe tsakaninki je ki gaishe da manzon Allah ko ki sallah masallacin manzon Allah? Sai ta ce, ka ina ga na daɗe fa, tun lokaci kaza da rana kaza da rana kaza, ina ga na je ban sake zuwa ba. Shine sai ta ce, to amma dai yanzu fanawaltu minni fa qultu laha da'uni. Sai he na me, sai na zo kusa da ce, eh, ta ce a banni, bari in je wajen manzon Allah. Sai yake ce mata, take ce masa, bari in je wajen manzon Allah yau, in je in yi sallah da shi. Fa usalli ma'ahu al-maghriba, sai in je in yi sallar magriba tare da shi wajen manzon Allah. Wa as'aluhu, ina kuma roƙe shi dan me? Dan ya roƙa mana Allah ni da kai, an yastaghfira li wa laka, Allah ya gafarta mana ni da kai. To a nan ma za wani zai iya cewa me, fa as'aluhu an yastaghfira li wa laka, zai ce to kaga ai sun ce manzon Allah za su roƙa ya gafarta musu ni da su, ni da kai, kuma ba haka ba ne. Ghafira li, wannan wa yake nufi? Allah ake nufi. Shi manzo Allah ya sai gafarta mu bai isa ba. Manzo Allah da ya ce wani dan aljanna ne, wani dan aljanna, bai faɗa da son zuciyarsa ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Allah ne ya ce ka ce wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne. Shine manzo Allah ya ce ya je ya ta je ta yi sallar, ta ce da ne sallar mangariba kuma sai na zanna a masallacin, na ci gaba da jira har zuwa sallar isha'i. Da muka yi sallar isha'i sai Huzaifa ya ce sun maltafaltu fatabi'tuha, sai ta juya sai ta tafi, sai na bi ta, sai na bi manzon Allah. Manzon Allah da ya tafi shi ma sai na bi shi. Sai manzon Allah ya ji sautin ina tahowa, sai ya ce man hadha? Manzon Allah ya ce waye wannan? Sai ya ce Huzaifa. Sai ya ce Huzaifa ne. Sai manzon Allah ya ce me ne ke faruwa? Qultu na'am. Ya ce me ke faruwa? Ya ce eh, me ne damuwanka Huzaifa? Kai da Allah ya gafarta ma da kai da mahaifiyarka. Ashe kaga wancan maganar da ta faɗan, waye mai gafara? Ashe to kaga nan ma ke tabbatarwa cewa ashe manzo Allah ba shi zai gafarta musu,
Ba tare da ta faɗa ba.
kuma ba tare da bara masa mai Allah ne ya sanar da shi. Allah ya sanar da shi cewa abin da za su zo Huzaifa shi da mahaifiyarsa za su zo hajar su shine ne Allah ya gafarta musu. Kuma gashi Allah ya ce ya gafarta musu. Manzo Allah ya ce ni na ka je kai da mahaifiyanka na gafarta maka. Me ya ce?
Allah ya.
Allah ya gafarta maka kai da mahaifiyarka. Allah gafara Allahu laka wa li ummika. Allah ya gafarta maka kai da mahaifiyarka. Sai kuma ya ƙara ce ma Huzaifa, inna hadha maliku, wannan wani mala'ika ne da ya sauka yanzu a cikin abin da ya gaya mun bayan naka ma da Allah ya gafarta ma kai da mahaifiyarka da ya zo ya gaya mun. Manzala ce lan yanzil alal ardi qattu, mala'ikan bai taba sauka a doron ƙasa ba tun da yake, tun da Allah ya halicce shi bai taba sauka a doron ƙasa ba.
Sai wannan saƙon.
Qabla hadha al-layl, kamun wannan daren. Yace ista'adana rabbahu, ya roki ubangijinsa ne an yusallima alayya, ya zo ya musallama kawai. Abinda mala'ikan ya faɗa ke kawai, ya ce ina roƙon alfarma a bani dama in zo in sallama wa manzon Allah. Kuma sai Allah ya ce to sallaman da zaka yi kuma ga bishara. Ashe kaga za a iya samun wani wahayin ya zo a isar wa manzon Allah wani saƙon, amma me ba ta hanyar mala'ika Jibril ba. Allah yana yin abin da ya ga dama. Tunda manzon Allah ya ji sautin mala'ikun lokacin da ya yi Isra'i da Mi'raj, tunda shi yake cewa an je ƙofa ya ce masa waye ne, sai ce Jibrilu ne. Dawa kai da waye? Ce da Muhammad. Shin yaya, me yasa ya zo? Ce an bani direct, an bani oda in ce ni ne masinjan da zan kai shi. An ce ana bukatan ganin sa ne. Ka je zaka shiga misali inda kake ganin wani abin da zaka samu, zaka sha mamaki. Allah ya yi tsari nasa, sai bayinsa kuma suke ɗaukan wannan tsarin suke amfani da shi a rayuwarsu. Sai ka je ofis za ka ga wani, sai a ce to yanzu ga wanda zai kai ka zuwa wajen shi.
Eh, takardanka ya je, wani ne, eh, wannan ba da kuka shigo tare, eh, wani ne ya ce yana son ganin shi, shikenan sai ku wuce haka da haka da haka har ka je ka ga wanda ake buƙata. To amma a hakan yan bid'a suke cewa to ai kaga zaka ba za ka roki Allah kaɗai ba, sai ka roki manzo Allah shi kuma ya kai zuwa ga Allah, ko kuma ka roki Shehu, Shehu ya kai. Anan babu wannan hijabi. Allah tsakaninsa da bayi babu hijabi roƙonsa. Duk wani abin da zaka roƙa Allah ne, ka roƙe shi kawai da da ya baka. Sai manzo Allah ya ce masa mala'ikan ya zo ya mun sallama wa yubashshiruni, kuma ya mun bishara. Abin da ya zo mun bishara bi anna Fatimata sayyida nisa'il ahli aljanna, ita ce shugaban mata gidan aljanna, yarsa Fatima. Mahaifiyarta tana ciki amma ita ne shugaba. Saboda in ta daga hannu Fatima ta ce duk duniya ba wanda ya fi mahaifina, ba wata matan da ta isa ta daga hannu. Akwai wata matan da ta isa ta daga hannu?
Har namiji har maza ma ba wanda.
Ko ya ɗa ko ɗa ko ya, akwai wanda ya isa? Ba wanda ya isa. Ce Fatima ta ce ni fa duk duniya ba wanda ya fi ubana, babu. Sannan ita ma wannan darajar da ta samu duka akwai abin da bata samu ba. Kun san ta ina? Yanzu matan manzo Allah ta daga ta ce duk duniya ba wanda ya fi mijina, ita ma ya ta saukar da hannunta ƙasa. Bata isa ba, bata isa ta ce wani abu ba. Ita tana da darajar ta a matsayinta na ya ta ce duk duniya ba wanda ya fi ma'aifina, ba wanda ya sai takara da ita. Sannan matan manzo Allah kuma suka raga ce duk duniya ba wanda ya fi mijina, ita ma ita ta saukar da hannunta ƙasa. So dai ita ma me mijinta bai kai komai akai ba. Kaga me ne? Kowa na da darajarsa da yake da shi a cikin su. Kamar manzo Allah ce ita ce shugaban mata a gidan aljanna. Da Hassan da Husaini kuma su ne shugabannin matasa a gidan aljanna. Abubakar kuma shine shugaban dattijai gidan aljanna, haka manzo Allah ya faɗa. Abubakar ne Siddiq. Wannan daraja ce da kowa yake da ita. Allah ya riga ya fifita kowa gurgurun inda ya ba shi ka yasa annabawa ma me Allah ya ba su, kowa na da darajar da yake da shi. Wani na da daraja kaza, wani na da daraja kaza. Sai Allah ya sa shugaban annabawan duka fa shine manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kaga duka kowa da iya abin da Allah ya bashi da kuma iya abin da zai ke alfahari da shi, da wannan abin zai je ya haɗu da Allah ranar tashin kiyama, kuma me har ya sadu da Allah lafiya, ya kwanta cikin kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah a nan da mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah iya mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, wanda muka rage kuma muna roƙon Allah, Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Allah muna roƙon ka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah kar ka bar mu da wayan mu da dabarar mu, shugabannin mu ka kama hannu su ka dora su akan dare. Ya Allah, duk wanda suke neman mu da fitina, ya Allah kafi mu sanin su, Allah ka mana maganin su. Ya Allah muna roƙon ka mai kowa mai komai ka mana sauƙi a gidajen mu, Allah ka mana sauƙi a kasuwannin mu, Allah ka mana sauƙi a wannan rayuwa ta mu ta duniya. Ya Allah kar ka bar mu da wayan mu da dabarar mu, duk wanda yake neman wani abubuwa nasa Allah ka fitar masa da shi. Ya Allah kowa da yake da damuwoyinsa na alheri Allah ka biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Ya Allah muna roƙonka ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Ya Allah muna roƙonka ka sa mana alheri a gidajenmu. Allahumma sabba alaina alkhayra sabba. Allahumma la taj'al aishana kaddan kadda. Allahumma anta Allah anta as-samad ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا